Kura na yi da sauri na zube a ƙasa haɗe da dadumar ƙafafuwansa. Hawaye na ambaliya a fuskata, muryata na rawa na ce, "Don Allah kar ka lalata rayuwar yarinya ƙarama, na roƙe ka." Cike da zafin nama ya fizge ƙafarsa har a lokacin bai saki yarinyar ba. Ya fusgo gashin kaina ya haɗa fuskata da dandamalin da ke ƙasa. Take jini ya shiga tsatsafowa daga gefen idona. Ya sake fisgo ni a karo na biyu. A wannan lokacin jikina ya riga da ya gama mutuwa. Haka na kwanta laƙwas a rigingine kamar babu rai a gangar jikina. Ƙafarsa ya ɗora a ruwan cikina wanda ya sa na ɗagowa ina fidda wata farar kumfa ta wahala daga bakina. Baki ɗaya yaran da ke ‘yar bukkar suka yo kaina suna kuka suna jijjiga ni. Har biye a sama sannan ya ɗago jajayen idanuwansa ya ce, "Duk yarinyar da na sake jin tayi ko da ƙwaƙwaran numfashi sai na harbe ta." Ya ja yarinyar da ya damƙa ya fita ya bar ni nan yashi ina fitar da wani irin numfashi. Da sauran aiki a gabanki Bilkisu, kar ki karaya, akwai saura. Kalaman da suke ta yawo a cikin kaina kenan. Idanuwana da ke rufe na fara ƙoƙarin buɗewa. Tun ina ganin dishi-dishi har na fara ganin komai tar, sai a lokacin tunanin wace ce ni ya sake dawo mini. Ni ce dai Bilkisu marainiyar Allah da mahaifiyata kanta ni kawai bata sayar ba wajen ganin na cimma burina na zama cikakkiyar 'yar jarida. Ba domin komai ba sai don in taimaka wa 'ya'ya mata da ba su da murya kuma ba su da ƙwarin gwiwar fitowa su ƙwaci 'yancinsu. Bilkisu, Allah ya nuna mini ranar da duk wani burinki zai cika. A ranar ban san me zan yi ba saboda farin ciki. Kalaman mahaifiyata kenan a kullum wanda har na haddace su saboda maimaita su da take yi. Na tuno fuskarta a lokacin da muke sallama zan tafi bautar ƙasa. Ina tuno yadda take zub da hawayen farin ciki, tana sanya mini albarka har motar hayar da na hau ta gushe maganinta. Sai dai kash! Duk wannan burin da muka shafa shekaru muna ginawa yana neman rushewa a lokaci ɗaya. Shi ne daidai lokacin da direba ya ja birki ganin wasu da bindigogi sun tara hanya. Ɗago ido na ke da wuya muka yi ido biyu da ɗaya daga cikinsu. "Ga wata nan, janyo mana ita!" Na yi saurin ɗagowa a firgice. "Don girman Allah ku yi haƙuri, ni marainiya ce. Ku yi mini rai, na roƙe ku don." Ban ƙarasa ba sakamakon marin da ɗaya daga cikinsu ya yi mini. Haka suka ja ni cike da wahala muka isa sansaninsu. Duka, yunwa, fyaɗe da suka mini da kuma fargaba su suka ramar da ni. Na firgice cikin kwana 3 kamar ba ni ba. A wannan yanayin suka buƙaci lambar mahaifiyata, sai dai sam ba ta shiga, wanda hakan ya sa ni kokwanton anya ma kuwa tana raye. Take suka buƙaci wata, ni kuma duk duniya idan ba mahaifiyata ba, ba ni da wani makusancin. A haka nake zaune cikin azaba ni kaɗai har zuwa sa'ad da suka kawo ɗalibai 'yan makarantar kwana. Babbar cikinsu bata wuce shekaru 14 ba. Ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba, ganin yara ƙanana kuma mata sun faɗo wannan mummunan wajen. Gani nake zan iya sadaukar da koda kaina ne wajen ganin sun kuɓuta. Babbar ciki ita ke bani labarin suna kwance suka ji mutane a kansu da bindigogi. Haka suka ɗaura masu gadinsu suka tafi da su cikin daji. Sun yi tafiyar aƙalla awanni 24 ba ko ruwan sha. Wannan dalilin ne yasa suka zo a galabaice, kafafuwansu duk a kumbure. Nakan jure a duk lokacin da ake dukansu, amma ba zan iya jurewa na ga an keta musu haddi ba. Yarinya ta farko da suka ɗauka cikin dare ta galabaita sosai, haka suka dawo da ita ko cikakkiyar awa guda bata ƙara ba, ta ce gagarin kunan a kan idonmu. Washe gari muka tashi da sautin bindiga da suke amfani wajen tashinmu. A nan ne suka sake janyo wata ɗiyar, wanda sanadiyar haka ne na yi kukan kura domin ƙoƙarin na ga na cece ta, wanda hakan ya yi sanadiyar baƙar wahalar da nake sha a yanzu.
Gashi, kin ga waya mun tsinta. Don Allah karɓi ki kira ko za mu samu mai cetonmu. Tamkar a mafarki na ji wata yarinya na yi mini magana. Jin tana ta maimaitawa ya sanya ni tabbatar da cewa ba mafarki nake ba, kuma ina raye ban mutu ba. Da ƙyar na ɗago kaina da ke zub da jini, hannuna na yi ƙoƙarin ɗagawa amma na kasa. Da ƙyar na iya ɗaga hannun hagu na kalli wayar tsawon mintuna ina tunanin ta ina zan fara. Lambar Umar ce ta faɗo mini, wadda na haddace ta tsabar yawan kirana da yake yi. Tashin hankalin da na shiga ne ya mantar da ni ko da mai irin sunan shi. Hannu na rawa, na danna kira ina addu'ar Allah ya sa ya ɗaga. Har mun cire tsammani da zai ɗaga, sai kuma na jiyo muryarsa ya yi sallama a daidai lokacin da muka ji ihun yarinyar da suka ɗauka a ɗazu. Umar, ni ce Bilkisu. An yi garkuwa da ni tare da wasu 'yan makarantar kwana, don Allah ku zo ku cece mu. Ina jiyo lokacin da ya ma abokan aikinsa magana da su gwada lambar a na'ura. Muryarsa a firgice ya ce, "Kina ji na Bilkis, kar ki kashe wayar nan, ki bar ta a kunne. Ina wajen aiki muna bincike akan waɗannan yara da aka sace, ki bar ta a kunne, hakan ne zai ba mu damar bibiya har mu samu damar ceton ku." Kit ya kashe wayar. Bayan kamar awanni 6 da muka yi su cike da zillimi, muka fara jiyo sautin jiniya da kuma ƙarar helikwafta. A daidai lokacin da wani daga cikin 'yan ta'addan ya shigo riƙe da bindiga yana zara idanuwa. Idanuwansa ya ɗora a kaina, ya ga yadda nake faman gumi, ya yi saurin ƙarasowa ya janyo ni tsaye. Wayarsa da ke kan cinyata a matse ta faɗo. Fisgoni ya yi ya fito da ni daga bukkar. Yaran suka fara kurma ihu suna roƙonsa da ya sake ni. Oga, wannan sheɗaniyar yarinyar ita ta saci wayata ta kira ta barta a kunne. Sun gano inda muke. Ka taɓa jin ƙarar jiniya in ba yau ba? Bai jira amsarsa ba, ya yi wurgi da ni haɗe da take ruwan cikina. Ya sa hannunsa ya matse mini wuya. Duk da bani da wani ƙarfi a jikina, amma haka na dinga ƙoƙarin ƙwatar kaina. Wani ƙaton ƙarfe ya samu ya lafta mini a kafaɗa. Wani ihu na yi a daidai lokacin da muka ji sautin bindiga. Freeze! Sojoji suka faɗa suna ƙarasowa inda muke. Take suka shiga musayar wuta da sojojin. Sai dai daga baya sojojin suka samu nasara a kansu, inda suka kashe guda uku daga cikinsu. Ina jin wani soji na faɗin, "Ku kama sauran, ba za mu kashe su duka ba, za mu je mu hukunta su ta yadda za su tona asirin sauran 'yan uwansu." Ni dai ina kwance yashe ina fitar da numfashi yayin da mutuwa ke ƙara kusanto ni a kowace daƙiƙa. Ina gani lokaci guda an sanya almakashi an datsa dukkanin burukana. To me ya rage mini ni kuwa? Na rasa wani ɓangare na jikina, sun raba ni da budurcina, tunanina ya riga da ya juya. Ina ganin lokacin da yaran suka fito da gudu suka nufo sojojin suna kuka. Bayan da aka fito da gawarwakin yara guda biyu, waɗanda masu garkuwar suka musu fyaɗen da ya sanadiyar rasa ransu, ina kwance ina tuno mahaifiyata. Tana raye? Wane yanayi za ta shiga idan ta ji labarin mutuwata? Duk da na san zai fi mata akan yadda take kwana da zillumin ina raye ko kuwa ba na raye. Ni dai farin ciki na ɗaya, da ta sanadiyata yaran nan suka sami ‘yanci. Ta sanadiyata aka kama azzaluman nan, kuma na tabbatar za a hukunta su. Ko ba komai, na cika wani ɓangare a cikin burukan rayuwata. Alhamdulillah. Ina ganin yadda aka yo kaina da motar ambulan don ganin irin taimakon da za a fara bani na gaggawa kafin a isa asibiti. Da sautin muryata za ta fita, da na ce musu su rabu da ni kawai, su sanya ni a mota su kai wa mahaifiyata gawata, a sallace ni a miƙa ni zuwa kushewata. Ganin na so magani dishi-dishi ya sa ni na ƙara rintsa idona. Kar dai ki karaya Bilkisu, har yanzu akwai sauran dama. Ki sani wuya ba ta kisa. Kalaman da na ji suna yawo a kaina kenan. Idanuwana na buɗe da sauri. Ashe kenan ban makara ba? Zan iya cika dukkanin burukana? In dai kuwa haka ne, a shirye nake na sake dawowa duniyar da na yanke tsammanin sake zama a cikinta.